بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب مختصر منهاج القاصدين na Ibn Qudama al-Maqdisi, za mu tashi shafi na 77. فصل فيما يزيد من الآداب بسبب الاجتماع والمشاركة في الأكل. نعم, muna darasi na 12, darasi na 12. Ɗazu ɗan uwa ke sanar da ni cewa ɗan uwa Malam Nasiru Dakata cikin ɗalibai, Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa satin nan, yanzu ake gaya mana. Muna fatan Allah ya fi masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta, kuma shi sai ai mai ta'aziyya insha Allah. Muna magana a cikin adab ne na al'akal, ladabbai na cin abinci. Akwai wasu ƙarin ladabban da ya kamata mu kula da su a musulunci kamar haka. A mai da hankali ƙwarai cikin bayanan da malamin yake yi da irin tarbiyyar da yake koya mana. A nan ne ake samun lubbin tarbiyya islamiyya din. Malam ya ce: min zalika Allah yabtadi'a fil akli idza kana ma'ahu man yastahiqu at-taqadduma li kibari sinnin aw ziyadati fadlin, illa an yakuna huwa al-matbu'a. Idan an zo cin abinci, yana cikin ladabi, kuma nan ne za a gane wanda ya yi karatu kuma ya karanta a littafi tarbiyya ta cin abinci. Kada mutum ya fara cin abinci idan a cikin masu cin abincin akwai wanda ya cancanta a fara gabatar da shi, akwai wanda yake gaba da kai saboda kibar sinnin, girman shekaru, ko kuma ziyadatu fadlin. Idan aka kawo abinci a cikin jama'a, al'aklul jama'i ake cewa, tarbiyya ta musulunci, sai ka duba a cikinsu mutanen nan akwai wanda ya fi ka falala, akwai wanda ya fi ka shekaru, ko akwai wanda ya fi ka ilimi. Eh, to kar ka fara cin abincin sai ya fara ci. Ka ba shi wannan matsayin nasa na cewa ba za ka fara cin abinci ba sai ya ci. Wannan shine shari'a. Sai dai in wanda ya kawo abincin babba ne, mai matsayi ne, kai ne za a bi, kai ne babban, to nan kuma kai za ka fara ci, ka yi izini wa saura su ci kenan. Mu kula da wannan tun a gidajenmu akan 'ya'yanmu. Tarbiyya ta cin abinci kenan. In dai a tare za a ci, to ba a fara cin abinci babba bai fara yi ba, babba bai yi izini ba, ba a yi. Na biyu, Allah yaskutu ala ta'ami bal yatakallamu bil ma'ruf. Ba a so ana cin abinci a yi shiru, a yi ta naɗarsa kawai. A'a, ana so ana ci ana magana, saboda shirun nan ba sai na yi bayani ba, kun san wani an yi shirun zai yi ta'adi sosai. Wa yatahaddathuna bi hikayati salihina fil at'imati wa ghairiha. Gaji ana so ana cin abinci a rinka yin magana da hikayoyi na salihan bayi, mutanen ƙwarai, akan abin da ya shafi cin abinci da sauransu. To, akaramakallahu, ai hikayatu salihina ma sai an karanta, ina ma za a tuno hikayatu salihina. To abin da dai ake so in an zo cin abinci da jama'a, kar a yi shiru, a rinka dan tattaunawa, a faɗi alheri.
Kala wannan shi yake nuna Balarabe bai san wani abu da ake ce masa santi ba kenan.
Ƙwarai kuwa, eh, su dama inda ana cin abinci, wani da an fara abinci ma zai ɗauko magana, saboda baƙo ya fi sakewa in ana hiran nan, Ana hira, shi kuma yana naɗa shi baƙo ƙwarai da gaske. To haka ake so, wannan tarbiyya ce ta cin abinci. Ko kai ne kuma ka gayyaci mutane abinci gidanka, to sai ka ɗauke su da labari, ana ci ana yi, sai ga an ci da yawa. Amma an yi shirun nan, wani sai ga kunya ta sa ya cire hannunsa. Wa min zalika an yaqsuda kullum minhum al-isara li rafqihi ko li rafiqihi. Kowane ɗaya daga cikin masu cin abinci ya fifita ɗan uwansa, abokinsa. Ma'ana kana ba ni sunan shi, kana tura masa abinci, kana nuna shi ka fi so ya ci ba kai ba. Eh, shi ka fi so ya ci ba kai ba. Malam Abdulwahab yana gaya mana wata rana, ya ce suna cin abinci da Sheikh bin Baz. Ya ce kaga dai makaho ne, ba gani yake ba, ana tura masa nama gabansa, shi kuma yana cira yana wullawa gaban wani. Da ya sa hannu in ya jiyo nama ne sai ya miƙa gaban wani, da ya sa hannu in ya ji nama ne sai ya miƙa gaban wani. Shi sai dai ya ta cin abincin haka haka, sai dai kuma ɗalibai su ta tura masa shi kuma. Wallahi Sheikh bin Baz rahimahullah. To kullum idan an zo ana cin abinci, to ka rinka nuna ka fi son wani ya ci ba kai ba. Ba wai mutum ya nuna haɗamarsa a cikin cin abinci ba, rashin tarbiyya a cikin cin abinci, rashin kunya. A wani abu ma wani ya sai ka ji kunya. A wajen cin abinci sai mutum ya zubar da kimarsa. Wani da an zo an zuba abinci ana nan, daga nan za a gane rashin nauyinsa. Kawai inda zai kai farmaki nama. Mun je wani taro a aikin hajjin bara, an yi taron malamai na ƙasashe haka a wani babban ofishi na jaliyat da suke tara malamai na ƙasashe da masu da'awa. To sai aka zubo mana abinci. Dama su Laraba ba a cin abinci plate plate shi kadai. Su ɗabi'ar Balarabe ba ka taɓa ganin irin abinci plate ɗaya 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 ɗaya, a kawai ya shami'una ala ta'am. Su kawai ɗabi'ar su ne, ko a masallaci ko a gida, su kawai al'adar su ne ba a cin abinci mutum shi kadai, sai dai bature. Da haka idan ga kwanukan cin abincin su zabga zabga ne. To an zubo abincin nan, masha Allah, an yi sahan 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 sahan. To mun zauna da wani bawan Allah ɗan wata ƙasa. To da aka zo an dai fara cin ayaba ne haka da ɗan lemo ana sha, ya duba ya ga naman nan da aka zuba ba a gabansa yake ba. Aka fara cin abincin nan, ai sai sa hannu gaba ɗaya sai kwaso shi da shi gaban shi. Kowa iya kallonsa, sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Ni dai sai nake baka ina dariya. Kuma da gemunsa da'i, bai karanta ba, bai karanta ba, wala bai sani ba. To wala Allah ya manta. Shi sa wala in baka lura ba, wajen cin abinci kawai a cikin mutane zaka nuna wallanka da gajiyawarka. Kar mutum ya kuskure ya nuna yunwarsa da bukatarsa. In an baka alhamdulillah, in ba a baka ba alhamdulillah da sauransu. Shi yasa malam ba abin da ya fi ilimi yi wa ɗan adam kwalliya da ado, karatu ba. To ka lura da wannan. Wala yuhawwij rafiqahu ila an yaqula lahu kul. Kar ka buƙatar da abokinka wai sai an ce da shi ya ci, ma'ana kai taimai abin da kawai zai ci. Yawa, bal yambasita, ka sake fuska, mutum ya ga ka kawo abincin ka sake fuska. Kada kai al'inqibat, ka kame. Wala ya tasanna'u bil inqibat, kai ƙoƙarin kamewa. Abinda ake nufi ka murkuɗe fuska, ka ƙi sakin fuska, har ma wani ya je ci kai wannan abincin ma ni ba wani sakin fuska, an baka ma kamar ba a so ka ci. Sannan kuma ba a so ana cin abinci kana kallon wani mutum yana loma kana kallon sa, zai sa a baki kana kallon sa, ba a yi. Wa min zalika Allah yanzura ila ashabi halatal akli, ko kuma kai Kai da ka kawo mutanen abinci, ka kawo musu, kuma sai ka tsaya a kansu kana ta kallon su suna cin abincin, ba tarbiya. To mu yanzu in ba sa ba, in ya kama abincin masu yasa a ɗauki hotonka kana ci yana ɗaukan hotonka, ba daidai ba ne, kuskure ne. Ko ana ɗaukan hoto sai a bari in an gama cin abinci sai a ɗauka, amma mutum yana ci ka kawo mai abinci kana ta ɗaukan hotonsa, baya cikin abu mai kyau. Ko ka tsaya akan mutum kana ta gani, a kai ma je ka zauna ka ci, ko shiga gida ka shigaltu da wani abu. Duka wannan mu koya li'alla yastahyu, saboda kada su ji kunya. Wa min zalika alla yaf'ala ma yastaqziruhu min ghairihi. Kuma daga cikin ladabin cin abinci, kar ka yadda ka aikata abin da waninka zai kyamaci abincin. Duk abin da in ka yi shi wani zai kyamata, kar ka yi. Fala yanfadda yadahu fil qas'ati, kar a karkade hannunka a cikin farantin cin abinci ko kwanon cin abinci. Kamar kana cin shinkafa, ka ci ka ci, sai ka zo ka karkade hannunka a ciki, ba daidai ba ne. Za ga wasu kuma suna yi, ba a yi. Wala yuqaddim ilaiha ra'sahu inda wad'il luqmati fi fihi. Kada in ka zo za ka yi loma sai ka miƙa kanka haka, ka tura kanka ka jefa lomar, kanka yana tsakiyar abincin, ba daidai ba ne. In za ka yi loma sai ka ja baya ka yi haka, saboda lokacin da ka tura kanka to wani kuma ya ɗago hannunsa. Ya din za ka ci lomar abinci sai ka sa kanka a farantin abincin, wataƙila majina ta fito, wataƙila sauran abinci ya zubo, ba daidai ba ne. Wa idza akhraja shay'an min fihi liyarmiya bihi sarrafa wajhahu an at-ta'ami wa akhadahu bi yasarihi. Idan ka cire wani abu daga bakinka kamar kashi ko wani abun da ba a so, to ba a cire shi haka kana cikin cin abinci, ana cikin cin abinci kana ta zare abin kana yi. Ko kwanan nan ma na ga muna cin abinci da wani, shi ma babban mutum ne, ana ci yana cire ƙashin haka a zahiri haka, ba a yi. In za ana cin abinci da mutane za ka cire, to sai ka juya gefe, sai ka cire abin da ka cire, sai ka ajiye shi a gefe. Amma kana cire wani abu ka mai da shi ciki, ko mutum ya ciro wani abu, ƙashi ne ya gwaguya, sai kuma ya samu a cikin kwanon cin abinci yana ajiye shi, wannan ba daidai ba ne. Wannan yana cikin su'ul adab, yana cikin su'ul adab. Kun gane wannan ko? Wai da aka ran shay'an min fihi liyarmiya bihi, to sarrafa wajhahu an ta'ami, ka juyar da kanka daga abincin kuma ka jefa shi ta hagu. Kuma idan kamar miya ne haka, alkhallu, miya mai maiƙo ko wani abu sauransu, kada ka dulmiya hannunka a tsakiyar miyan, kamar mai mai, kamar mai abin nan, mutum ya zo zai ɗebo da abin sai sa tsakiyar miyan ya ɗebo, ba a yin haka, sai dai ka rinka ja ta gefe, ta gefe, ta gefe. Wala yaghmis al-luqmata ad-dasimata fil khalli, ni'mal idamul khallu, wala al-khallu fi ad-dasimati. Ba a sanya mutum ya tsunduma hannunsa a cikin wato kwanan miya don ya ɗebo abu kamar mai ko kitse ko wani abu sauransu, ba a yi, kuskure ne wannan, laifi ne, saboda in ka tsunduma shi a ciki wani sai ya kyamaci abun. Faqad yakrahuhu ghayruhu. Wala yaghmis baqiyat al-luqma allati akala minha fil mariqati. Sauran loman da ka yi loma ta rage, ka san wani in yi loma sai ya rage, to lomar da ka rago kar ka daɗa rago ta kuma ka mai da ita cikin roman, shine almaraka, ka mai da cikin roman ka daɗa ɗebo, wannan duk ƙazanta ne kuma ba daidai ba ne. Kula da wannan. Malamai islamiyya sai su rinka koya yaran islamiyya ladabin cin abinci, a gyara shi, a fitar da shi ko da Hausa ko layi layi kaɗan kaɗan, a sa yara su haddace. Da shi ne za mu samu tarbiyya ta cin abinci. Amma da yawan mu tarbiyyar mu ta cin abinci ta Turawa ne, musamman cin abinci da hagu. Wallahi za ga mutum mai kima ka yana cin abinci da hagu, wani ma da hannu biyun yake cin abinci, ya hada da nama, ya hada da kaza, ya hada da kaza da waye sauransu. Musamman lokacin cin biredi da shayi, mutane da yawa suna cin abinci da hagu.
Kaga yana gutsurin biredin da hagun, yana shan ruwan shayin da dama, ko ya riƙe kofin shayin da hagun, biredin yana riƙe da shi da dama. Shaiɗan ne yake cin abinci da hagu, shaiɗan. Faslun fi taqdimi at-ta'ami ila al-ikhwani. Wannan kuma fasali muhimmancin bawa 'yan uwa abinci. Wa yustahabbu taqdimu at-ta'ami ila al-ikhwani, an so a rinka gabatar da abinci wa 'yan uwa. Wannan an ruwaito shi daga Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu qala: لأن أجمع إخواني على صاع من الطعام أحب إلي من أن أعتق رقبة. In haɗa ‘yan uwana su zo mu ci abinci, kwano ɗaya na abinci, ‘yan uwana in kira su mu yi walimar cin abinci, shi ya fi mun alheri da in ‘yanta baiwa. Khaisama rahimahullah yasna'u al-khabisa wa ta'am at-tayyib. Khaisama yana yin al-khabis. Al-khabis wani abinci ne da ake yin sa da dabino da mai. To yana shiryawa ya gayyato ‘yan uwa a ci abinci da abinci mai daɗi. Fa yad'u Ibrahim wal A'mash, ya kirawo Ibrahim an-Nakhai, ya kirawo al-A'mash, wa yaqulu: kulu, ku ci, fama sana'tuhu illa lakum, ban yi ba sai dan ku na yi, shine fama sana'tuhu illa lakum, dan ku na yi. Wa yuqaddimu ma hadara min ghairi takalluf, kuma yana gabatar da abin da ya samu ba tare da takallufi ba, ba alfahari, ba nuna isa da sauransu. Wala yasta'zinuhum fi taqdimi, kuma idan ya zo zai gabatar da abincin ba sai ya nemi izini ba. A jama'a, a kawo muku abinci? A ba jama'a, ko kuna buƙata a kawo? A ai kawai sai dai aga kana sauke abinci ai. La yasta'zinu fi taqdim, bal yuqaddim min ghairi istizan kawai. Wa min at-takallufi an yuqaddima jami'a ma indahu. Yana cikin takallufin da aka hada aka hana mutum ya ɗebo duk abin da ya mallaka gaba ɗaya ya ɗauka ya bayar. Wannan takallufi ne, ɗorawa kai nauyi ne wanda ya kamata a ce an yi ƙoƙari an kiyaye kada a yi abin da za a cutar da kai. Wa min adabi za'iri Allah ya tariha ta'aman bi ainihi. Shi kuma mai ziyara yana cikin ladabinsa kada an gayyace ka kaje ziyara ka ce wa wani kai abu kaza kake so. Ka je gidan wani kuma wai ka ce wai kai sai dai kaza. A'a, sai dai kun yi wani shiri ne na musamman da shi. Amma ka je gidan mutum baka san samunsa ko rashinsa ba, a ce wai ka ce sai ka ce irin nau'in abinci kake so in bai da shi ba. To amma wa in khuyira baina ta'amaini ikhtara aysaruhuma. In aka baka zaɓi tsakanin abinci guda biyu, ko wannan ko wannan, ka zaɓi wanda ya fi sauƙi ka ce wa ɗan uwanka ya maka. Wannan za a kashe kuɗi, kamar misalin zai gayyace ka, to malam in dafa maka kaza ne ko in dafa maka kaza? Kar ka zaɓi wanda za a kashe kuɗi ka ce shi kake so. A ka zaɓi mai sauƙin, sai dai in ya maka karamci shi, in ya maka karamci shi ya zaɓa maka mai tsadan, to wannan ba laifi. Amma in dai kai zaka zaɓa, to ka ɗauki aisar huma. Inda yan uwa ɗalibai za mu gane wannan, da mun yi rayuwa mai daɗi kuma cikin karamci gaskiya. Illa an ya alama anna mudifahu yasurru bi iktirahihi, sai dai in ya san cewa wanda ya ɗauki bakuncinsa, mudif, wanda ya istizafansa kenan, zai yi farin ciki yayin da ya baka zaɓi ka zaɓa ɗin, to sai ka zaɓa. Wala yuqassir an tahsili zalika, to kar ka tauye wajen samar da wannan abin da aka ce ka zaɓa. Maganar zalar Shafi'i rahimahullahu ta'ala ala Za'faraniyu. Imamu Shafi'i ya je gidan Za'farani, kansu manyan malamai ne. Kana Za'faraniyu, shi kuma wannan bawan Allah yana da himma wajen abinci da sa a yi masa abinci. Yaktubu kulla yawmin ruqatan bima yutbakhu min al-alwani wa yusallimuha ila al-jariyati. Fa akhadha ash-Shafi'i ar-ruq'a wa alhaqa fiha lawnan akhar, falamma alima az-Za'farani ishtadda farahuhu. Imam mai littafin Ibn Qudama ya kawo mana cewa idan har abokinka inda za ka zaɓi irin abincin da kake so zai yi farin ciki, to ka zaɓi abin da kake so ɗin ka gaya mai yafi. Sai kama kisa Imamu Shafi'i da Imamu Za'farani. Imamu Shafi'i ya je gidan Za'farani. Shi Imamu Za'farani yana ɗabi'a kullum, ka duba malam saboda karamci, ruƙa takarda yake ɗauka, abin rubutu, ya yi rubutu Ya rubuta launi launi, nau'i nau'i na abincin da za a yi wa baƙi kawai. Idan ya yi abincin da za a yutbahu min al-alwani, sai ya miƙa wa jariya, baiwar gidansa da take dafa abincin. Wata rana Imamu Shafi'i da ya je, da ya rubuta duk abin da ya rubuta, sai ya karɓi takardar zai miƙa wa yarinyar. Sai Shafi'i ya karɓa, sai ya ɗauki abin rubutu, sai ya rubuta irin nau'in abincin da yake so. Sai Za'afarani ya ɗauka, sai ya gani, sai ya ji daɗi, ya ce ka alhamdulillah, yau Shafi'i ya zo wajena kuma har ya zaɓi ga abin da yake so kuma za a dafa masa ya ci. Wani abin farin ciki ne. Malam, ka duba rayuwar yan uwantaka, duba rayuwar yan uwantaka. Mu yanzu an koya mana rayuwar rowa, rayuwar ƙin yan uwanmu. Ƙalla rayuwarmu da za mu rayu yau ka kira ɗan uwanka ya zo ya ci abinci, wanda ɗabi'ar mutanenmu na da haka kurum kana iya gayyatar mutum ka ce ina son mu haɗu a gidana, menene, kawai ka fito da abinci a ci. Kuma ba sai ka zama attajiri ka zama kaza ba, a iya dan abin da Allah ya hore maka. Mu dawo da wannan sunnar, dan da shine za mu dawo da gyara a cikin da'awar mu da addinin mu. Kuma ku duba yadda suke gayyatar manyan mutane. Ka kira manyan mutane, malaminka ko shugabanka ko mai gidanka a kasuwa ko wani abu, ka kira shi gidanka kai mai abinci ya ci. Wani wallahi sai ya fi jin daɗin abincin da ka ba shi sama da na gidansa, na iyalin shi. To wannan abubuwan muka bari, muka kama rayuwa ta turanci, rayuwar rowa. Yau ta kai ga 'ya'yan mutum ma rowa yake musu. 'Ya'yanka kana musu rowa, 'ya'yanka, matarka kana mata rowa, ballantana maƙocinka, ballantana ɗan uwanka. Waye yake iya tuna ɗan uwansa yau bai ci abinci ba? Kowa ta kan shi yake yi. Wanda ya samu ya samu kan nasa ma baya iya taimakon wani. To gashi dai a littafi kan muna gani. Dole sai mun gyara ɗabi'ar mu, sai mun gyara halin mu. Faslun la tadkhul ala qaumin ya'kulun. Tarbiyya ce ta cin abinci. Ku daina shiga kan mutane in suna cin abinci. Ka zo gidan wane yana ci abinci, ya ka ce a bari sai ya gama zan shiga. Na'am, na'am.
Wasu lokuta 'yan boko suka raina mana hankali.
Na'am.
Sai su kwashi kayan mu, sai su je su ringa bauta da shi. Wannan abin da Za'afarani kamar shi ne menu da ake mana.
Ƙwarai, exactly, menu ƙwarai na abinci, ƙwarai ƙwarai. To amma ai ba rena wani hankali ba ne, mu muka rena hankalin namu, mu ba ma yi. Ka ce sun ɗauki ɗabi'ar mai kyau. Yanzu idan ka je ko jirgi ka shiga, in first class ka shiga, za a baka menu a ce rubuta abin da kake so. In wani gurin cin abinci ne ka je babba, sai a kama takarda a ce ka faɗi abin da kake so. Wannan tarbiyyar musulunci ne, amma sai gashi a wuraren turawa ake yi. Mu dai malam, ɗabi'ar ciyar da mutane abinci ba mu da ita, ba mu da ita. Dan gani muke gayyato mutane ka ba su abinci su ci. Wai ina almajiri in ka ga ana ba shi abinci wadatacce a gidanka, in ba su abu sai ka zage matarka. Malam, mun yi nisa fa. Ina son kullum muna karanta waɗannan abubuwan mu rinka duba taksir, tawayar mu da raunin mu. Kuma Allah da ikonsa, duk wanda yake da zuciyar ya taimake wa ba wani, to Allah bare taɓa raba shi da shi ba. Ko ana cikin matsi, shi kuma sai Allah ya bashi, saboda Allah ya san kai kana kishin ka ba wani, to shi kuma sai ya tsaya maka, sai ya baka, saboda ya san in ya baka kai ma za ka ba wani. Na'am.
Duk shekara ma'ana sai ya raba abinci da taliya da komai da komai.
Na'am.
Gida gida yake rabawa.
Allahu akbar.
Shinkafa manya manya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Masu kuɗi yan uwansa
Suna ganin bai da wayo.
Kusan mu gida ne suke cewa ƙararrawar ka.
Magidaji, saboda yana taimako. Haka yake.
Duk azumi haka yake.
Ƙwarai.
Da kuɗi da shinkafa.
Haka yake, haka yake, haka yake. Allah gyara mana halinmu.
Wannan ɗabi'a mutanen Kano ce gaskiya asali.
Na'am.
Ɗabi'a ce ta mutanen Kano, ci da abinci.
Na'am.
Da a cikin gari ka shiga, duk gidan da gani da wannan da ake ce masa dakali.
Dakali, eh.
Kan dakali ake dafa, ake kawo abinci.
Na'am, shine asalin dakali.
Da ake zuba ruwa.
Eh.
Ita da'iman tana da shi, kuma abincin kawo abinci ake a cikin tuwo ne haka.
Allahu akbar.
Duk wanda bai da abinci a maƙota zai zo ya
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wannan ɗabi'a mutanen Kano ce asali gaskiya.
A da.
Eh, a da.
Kaji malam ya ce in ka ga dakali a Kano, dakali yawanci yanzu yaran wasan ma dakali ba, an daina yayi. In ka ga dakali a ƙofar gida, ana yin sa ne a daho abinci a fito a ta ajiyewa, a ta ajiyewa. Duk wanda bai da abinci a makota zai zo, ba wanda ya gan shi zai ɗauka ya ci abincin sai dawo kwanan shi. Amma fa yanzu ina?
Malam, yanzu rila ake yi a sage.
Na'am?
Yanzu rila ake a sage.
Wallahi kwarila ake a tsare gate. Allah sa mu gyara mu, Allah sa mu gyara mu da muke karantawa. Ai yanzu waɗancan da muke gani suna ai awam ne ai, amma mu ɗin mu yi ƙoƙari mu ɗabbaƙa mu gyara ko yaya yake, ko yaya. Shi yasa wallahi malam kowa ya sani mu a zamanin iyayenmu da kakanninmu ana ganin ana cikin jahilci, yanzu ana ganin an yi ilimi, an yi karatu. Wallahi albarkar ta daɗin ta fita yanzu. Gashi ba ilimin ba ne da su a can, amma sun fi mu aiki da ilimin. Da haka mu gyara. La tadkhul ala qaumin ya'kulun, kar ka shiga kan mutane suna cin abinci. Wannan tarbiya ne, ko gidanka ne, ko 'ya'yanka, ko makota, ko aboki, ko waye, in dai an ce yana cin abinci kar ka shiga kan shi. Wala yanbaghi li ahadin idza alima anna qauman ya'kuluna an yadkhula alaihim. Matukar ka san mutane suna cin abinci kar ka shiga kansu. Fa in sadafahum min ghairi qasdin, idan kwatsam shine sadafahum, ba tare da unexpected, ba tare da nufi ba kuka haɗu, fasaluhu al-akla, kana shiga kaga suna cin abinci baka sani ba, sai suka ce bismillah, shine sa'aluhu al-akla. Nazara, to sai ka duba ka gani. Fa in alima annahum inna ma sa'aluhu haya'an minhu, in ya ga cewa kunyarsa suka ji suka ce bismillah ba wai dan har zuciyarsu suna so ba, to fala ya kulkare. Dan gaskiya akwai tayin da za a yi maka bismillah, ko mutum ya riƙe abun yana kusa da shi yana ta bismillah fa, yana fage yana bismillah fa. To duk wanda izo aka yi mai tayin abinci ya ga ba an yi masa da kyakkyawan niyyar kaci ba ne, karkaci. Kuma wallahi duk tayin da aka yi maka da bismillah ka ci, za ka gane daga fuskar wanda ya ce ka ci. In yana so ka ci ɗin, akwai yanda zai nuna maka ya nace sai ka ci. Wanda baya so ka ci ko ya san irin bismillan da zai maka, zai jefa bismillar ma kafin ka amsa ma ya shigo da wata magana gaba ɗaya. Wallahi alazim. Me? Kamar ya bismillah ga mara imani? Ma'ana in baka da imani bismillah? Kai, subhanallah, subhanallah. Ni dai na sa akwai wanda ya taɓa mun fatawa cewa akwai waɗanda wanda wai wani zai ce bismillah inda kuɗinka muka haɗa. Ana yin wannan. Wannan duk rashin tarbiyya, rashin addini ne wannan, rowa ce, rashin mutunci ne wannan. Wannan ba ɗabi'ar mutanen ƙwarai ba ne sam sam. Yanzu yin abinci a bawa mutane, ban sani ba ku karanta kisar Suratul Qasas da Allah ya ba da labari akan Annabi Musa da ya baro Misra ya tafi Madayana, ya je tarar da waje da ummata minan nas yaskunu waje da min duni mumra'atayn tazudan, wannan yan mata guda biyu da ya ɗiba musu ruwa. Bayan ya gama, malaman tafsiri suka ce bala'in yunwa yake ji tabbatar hankali, ya yi tafiyar ƙasa daga Misra har zuwa Madayana, takalminsa ya tsitsinke, ya kafarsa ta kukumbura, ga yunwa bai ci abinci ba, ganye annan Musa yake rayuwa da shi. Ya ce qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Wannan fasararsa wallahi cikin abin da malaman tafsiri suke ce a dunkule abin da ake nufi, Annabi Musa yana jin yunwa ne ya ce ya Ubangiji ka taimaka min da abin da zan ci. Inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Suka ce faqirun ila ta'amin. Yarinyar tana komawa gida da ita da yar uwarta, suka ba baban su shawara, ko Annabi Salihu ne, Shu'aib ne, ko annabi ko wani mutum ne. Zance mafi inganci ba Annabi Shu'aib ba ne, saboda a tarihin rayuwar Annabi Shu'aibu da annabi ba na sunan shi Musa da shekaru da dama, shekaru da dama, ina fata ana ganewa. To wani bawan Allah ne misali, sai ta ce a ɗauke shi Mutumin nan a ɗauke shi aiki a gidan nan, yana da amana, yana da ƙarfi. Aka ɗauko shi. To da aka ɗauko Annabi Musa, mutumin ya ce a kira shi. Kafin Annabi Musa ya zo, ya sa an shirya mai abinci. Yana zuwa sai mutumin ya ce da shi, "Bismillah, ga abinci." Sai Annabi Musa ya ce, "Ba zan ci ba." "Me yasa ba za ka ci ba?" Ta ce ai, ya ce ai yarka ta ce, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Babana yana kiran ka dan yayi maka sakayya akan ya baka ladan abin da ka shayar da mu na ruwa. Yace ni kuma dan Allah ne, dan haka yanzu na zo gidan nan ka ciyar da ni abinci, wato dan ka biya ni aikin da na yi, ba zan ci ba. Aka ce yana cikin mugun jin yunwa. Sai ce a'a. Dattijo mahallin shahid, sai dattijo ya ce, ni ka gani nan sama da shekaru barkate, mu a nan garin yadda muke, duk lokacin da bako ya zo sai mun ciyar da shi abinci, kuma mu nan gidan ba a barinsa babu abincin da za a ciyar da wani, ko ba bako ba, ɗan gari ma yana zuwa ya ci. Ya ce Annabi Musa, in baka ci abincin nan ba to ka bakanta min rai, ka min abin da ba zan ji daɗi ba, kuma ka zo bakunta gidana ka sa mun damuwa. Ya ce kin cin abincin nan zai lalata duk zancen da za mu yi da kai. To wallahi haka ya takura Annabi Musa ya ɗauki abincin nan ya ci. Shi kuma ya ce mai sharaɗi, ba sakayyar aikin da na yi wa ‘yarka ba ne ba. Malu shahid. To mu yau ɓoyewa muke, kar mu ciyar da wani, kar mu ba wani. Da Allah mu kula, wannan littafin yana da albarka, zai koya maka abubuwan da za ka daɗe baka iso su ba a karatu, za ka samu suluki mai kyau. Don haka kar ku shiga kan mutane suna cin abinci. In mutum ya baka abinci kaga fuskar sa bai ba, karkaci. Wa in alima annahum yuhibbuna aklahu ma'ahum, in ya gane suna son su ci abinci tare da shi, jaza lahu an ya'kul, ya ci, ya halatta. Wa man dakhala dara sadiqahu, duk wanda ya shiga gidan abokinsa, falam yajidhu, bai samu abokin ba, wa kana wasiqan bihi aliman, ya aminta da shi kuma ya san cewa annahu idza akala min ta'amihi yasuddu bidhalika, in ya ci abincin abokinsa, abincin gidan abokinsa, zai yi farin ciki, jaza lahu an ya'kula, to ya halatta ya ci. Ka je gidan abokinka baya nan kuma aka kama abinci, in ka san cewa in ka ci zai samu damuwa, kar ka ci. Idan kuma ka san zai yi farin ciki a ce ka wani ya zo har gidana ya ci abinci, ka sa akwai karimai, akwai mutum mai karamci zai ji daɗi yau a ce a gidana wani ya ci abinci, ina alfahari da wannan, to ka ci. Faslun fi adabi diyafati, laduba na baƙuntaka. Wa min adabi diyafati an yaqsuda bi da'watihi al-atqiya'u duna al-fusaq. Ad-diyafa, gayyatar bako ko gayyatar cin abinci ko karɓan bako. Duk lokacin da zaka gayyaci wani bakunta ya zo ya ci abinci gidanka, to ka nemi masu tsoron Allah ba fasikai ba. Wala yakul ta'amaka illa taqi. In za ka yi gayya, ka gayyaci masu tsoron Allah, kar ka tara taron fasikai a gidanka za a zo a ci abinci. Ta wani waiwai ya gayyato abokanai za a ci abinci, wani aboki ya zo ya ce mai, ya za ka yi mana wannan abun kunya? Ka san abokanan namu akwai arna, akwai wanda ba musulmi ba, da aka ya ba a siyo giya ba, ya ba a je aka nan yanko naman kare ba. Wai kas su zo su nemi wani abin da suke so ba samu ba. Wani walima ya gayyata da abokinsa da ba musulmi ba, ga nan layin naman kare, ga na alade, ga giya nan, ga kaza, wallahi. Kuma a zo a gayyace ka wai a ce ka je wannan wuri, wai duka ai satisfying dukkan waɗanda suka zo wurin, amma bai san ya fusata Allah a ciki ba. Allah kiyaye. Wa qala ba'du salafi la ta'kul illa ta'ama taqi. Kai kanka in zaka ci abinci, kakka ci abincin mutum sai in ka san mai tsoron Allah ne, shine ta'amu taqi. Wala ya'kul ta'amaka illa taqiyyun kuma du. Wa yanbaghi an yaqsuda al-fuqara duna al-aghniya. Kullum in zaka gayyaci cin abinci, ka nufaci talakawa, wanda yanzu ko ba shi yake ba. Kati za su bayar sai sun zaɓe ka kai mai dama dama ne, wanda an gayyace su ba za su ci ba abincin.
Akan shirya abinci yanzu don 'yan ƙwaya za su
Eh, wannan kuma dan da'awa, wannan babinsa daban. Ka shirya musu ci abinci dan ka yi musu da'awa, wannan babin shi daban. Kar ka zo gayyata ka nemo duk masu maiƙo, kai talaka baya zuwa gidanka, baya zuwa taronka. Mafi sharrin walima, in ji manzon Allah, wanda ake kiran masu kuɗi a kori talakawa.
Wa yanbaghi alla yuhmila aqaribahu min ziyafatihim, kar ya bar dangi. Lalle kar kai sakaci ka watsar da yan uwanka dangi na jini wajen karɓan bakuntakansu. Fa inna ihmalahum yujibu bi da'watihi al-mubaha wal tafakhur. Zubar da su, sakaci yakan sa alfahari da nuna isa akan cewa kai ba za ka kira na kusa da kai raunana ba. Fa inna ihmalahum yujibu al-ihasha wa qati'atur rahim, kai watsar da su yakan wajibtar da wato su yi wahsha, su ƙika, su kyamace ka, sannan kuma da yanke zumunci. In baka gayyatar danginka wajen gayyatar cin abinci, to za su guje ka, za su kyamace ka. Bal isti'malu sunnati fi it'ami ta'ami wasimalati a na'am wala yaksud bi da'watihi al-mubaha wal tafakhur. To wa kadhalika yura'i at-tartib fi asdiqaihi wa ma'arifihi. Mumtaz. Idan ka zo ka gayyato abokananka da ma'arif waɗanda ka sani, to ka kula kowa ka ajiye shi a wurin da idace. Tartib, wancan babba ne a inda yake, kar ka ɗauke shi ka ajiye shi cikin wanda ba su kai shi daraja ba. Ma'ana idan ka zo wurin zaman, wuri kaza, wuri kaza, wane wane bismillah. Shi yasa zaga wani in ya gayyance wane bismillah, wane bismillah, wane bismillah. Mai ƙaramin daraja sai ka ajiye shi daidai wurinsa. Eh, saboda wani babba ne yana da matsayi kuma yana ganin girmanka saboda iliminka da karatunka. To sai ka gayyace shi, sai ka zo ka haɗa shi da masu ƙaramar daraja, zai ga ka rage mai daraja. To kaga tunda an ce kar ka gayyaci shi mai kuɗin kaɗai ko mai matsayi kaɗai, ka gayyata har da talakawa. To shi kuma mai halin in ka kira shi ka tsare masa mutuncinsa. Ka kula da tartib. Nazzilun nasa manazilahum. Jama'a, ku kula da wani fiqihu. Duk wanda bai gane wannan ba zai sha wahala. Duk lokacin da kake mu'amala da wani, ko malaminka ko abokinka ko sa'anka ko na makamancin wannan, to idan an zo an haɗu fa, ba mamaki wata ranka ga ya mai da hankali akan wani sama da kai. Wannan shine da abin da annabi ya ce nazzilun nasa manazilahum. Idan ya gayyaci mutane, ya gayyata har da kai, karka ce ai ni ya wulaƙanta ne ma, ni ko kula ne ma bai ba, yana ta mu'amala da manya-manyan mutane. Ba haka ba ne. Yanzu daidai ne ka gayyato gwamna ko ka gayyato wani sanata ko ka gayyato wani kwamishina ko ka gayyato, ya girmama ka, ya zo ya samu taron ka, ya halatta, kuma da yan uwanka ɗalibai almajirai, sai ka watsar da shi ka zo kana sauraron waɗannan. Ba daidai ba ne. Za ka ba shi matsayinsa, ka ba shi sabis mai kyau, ka kula da shi, su ma waɗannan ka ba su. Mai ilimi baya damuwa lokacin da ya je wajen wani ya ga wani ya fifita wani a kan shi, baya damuwa, saboda nazzilun nasa manazilahum. Ko annabi sallallahu alaihi wasallam akan zo wurinsa ya saki fuska sama da yadda yake sakin fuska ga sauran sahabbai. A wata riwayar ma ce saboda jin tsoron sharrin su. Da haka dole mu zama muna da fiqihu. Wataƙila ka je wajen malaminka, ka je karatu wajensa, ka je kaza, ya yi manya-manyan baƙi sun zo, sai bai kula ka ba, ya shagaltu da su. Kar ka yi fushi ka ce a yau yana cikin uzuri. Kimar ka ne ya kimanta su, su tafi da ganin darajarsa akan cewa su ga ya wulaƙanta su, ya tozartar da su. Da haka mutum wai ya ce wai in ya je wuri wai dole sai an ba shi darajarsa, shi sai an yi recognizing ɗinsa yadda yake so, alhali akwai waɗanda suka fi shi. Wannan akwai wauta a ciki. Wallahi mala, akwai wani abu da ya faru shekaru da dama can. Mukan Malam Jafar zai tafi wa'azi, mukan bi shi haka a mota. To sai kan ɗauki Malam Abdulwahab ana tafiya da shi. Lokacin Malam Jafar ya daɗe da dawowa, ko in ce Malam Abdulwahab bai dawo ba, daga baya dawo. Idan aka je wa'azi wasu jihohi, shi malam an san shi, duk mutane sun san shi.
Da haka in an zo gaisawa wani lokacin sai ka ga sai su tsallake malam ɗin, ba za su ba shi hannu ba shi Malam Abdulwahab, sai su miƙa wa Malam Jafar. Saboda me? Ba san shi ba. Ina a gabana malam ya ce, sai na ga malam yana cewa Malam Abdulwahab, ya ce kaga mutane ko? Ya ce a ai haka abin yake. Ya ce ni ma yanzu in mun je Togo ko mun je wani gari za su kaɗa maka ƙura ne, ni kuma su zo su gaishe ni. Wallahi suka yi raha. Haka abin yake. Yanzu in a nan Kano kai ne lamba 1, an san ka duk inda ka je kaza kaza ne, to ba mamaki in ka tsallaka ka shiga wata jihar, malamin da suka fi sani ya shahara a wajensu shi za su ga suna girmama shi, suke so su saurara.
Ko da bai kai ka ba.
Kwarai kuwa, ko da bai kai ka ba, kar ka damu. Wata rana lokacin Dr. Ahmad yana raye, Allah ya masa rahama, nakan kai masa ziyara haka duk irin wata ɗaya ko sati 3 haka, in je in gaishe shi a matsayinsa na malami na, in je ne sallah masallacin. Ce Abdullahi ka zo ne, sannu ya da awaya ya Usman bin Affan, alhamdulillah. To idan na zo ni a sahun gaba, sun ware wurin limamansu, wanda duk limamansu ne da wannan ɗin suke da inda malami yake zama. Sai na zo sai na kabbara na koma can gefe. Sai wani cikin ɗalibai yana gani na sai ya ce malam tashi ka dawo nan. Ce a ba haka ake ba, ai ba masallaci na bane, ai suna da tsarin su. Dan me? Dan ni wane ne in zo in karya protocol ɗin su, in zo in zauna a gurin wanda na san malami na ne yake zama ko wani limami ne yake zama, ba komai. Sai in koma can gefe in zauna. Idan an zo fita akwai ka'idar da Dr. Ahmad Allah masa rahama zai ci, zai fara tashi in ya miƙe, kuma ko mai shi zai huɗu ba yana sa a baya, yana sa rawani da duk limaman su masa. In ya miƙe to sai ya miƙe, sai ga duk sun miƙe suna ta bin su, sun malam inda bawa, su Dr. Malumfashi, su wane ne waye wa dukansu, sai su wata irin tarbiya da ya musu. To in ya miƙe nan ba za ka tashi kai kuma ka je gabansa ko kai ka bi bayansa ba, su ɗin dai da yake protocol ɗin haka ne. To sai mu bari sai sun gama shiga sun zauna, to sai mu zo mu gaisa. Kuma wani ya zo ya same ni yake min magana, malam ya yi kaza, na ce a ba haka ake yi ba, ai ba za ka zo wajen mutane suna da ka'idojinsu dokokinsu ka ce wai kai dan kai wani ne bari kai kaza, wannan ƙauyanci ne. Sai ka koma gefe, in an kira ka bismillah, ko da kana ganin kai ka isa. To ina gaya muku wannan saboda da'awa. Wallahi wani zai ga yana da matsayi a masallacinsa, yana da daraja, ana girmama shi, ana yin sa, ana kaza. Wallahi in ka je wani gurin wani ko kula ka bi zai ba. So nawa ma za ka je mutane wa'azi ma za ka sun zo ana da turere ne ma a ture ka, to ai ba san ka ba, sai sun san ka sun gane ka ne daga baya. Wani kuma zai zo ka cancanta a yi ma din sai ga ba a yi maka ba, ba komai. To wannan shine tawadu'u. Kar ka ku daina mu'amalantar mutane iri ɗaya, wai ka ce wai duk wanda yake tare da kai wai matsayinsu ɗaya. A'a, akwai wanda watakila ko kiran ka yi a waya ka san ba sai ka daɗa kiransa ba, wannan na gida ne zai neme ka zai dawo. Akwai wanda ko matsayinsa da ka ga wayarsa ka kira ya kira, to za ka yi ta rawar jiki sai ka neme shi. Haka ne? Haka ne, haka ne.
Waya kuɗi su ƙare.
Ƙwarai kuwa.
Kuma wasu sun tabban kuɗin ba su zo su.
Duk yana faruwa. Azar mukhtalifa la tu'addu wa la tusa. Ni dai kullum abin da nake gaya muku, ɗalibin ilimi ya zama waqi'i, ya zama realistic, waqi'i. Ka rinka gane abubuwa sai ka zama wayayye. In ba haka ba za ka zo ka yi ta faɗa da mutane, ka ta abin nan. Yanzu ko wurin taro ne za ka zo, wataƙila an yi gayyata, ana ta lissafo malamai, malam wani, malam wani, ana ta recognizing malam wani, malam wani, ana ta recognizing, ana ta yi, sai ka ga kai ba a kira ka ba, ba komai. Wallahi ba komai. Kaddara ma ya sani da gangan yake kiranka, sai me? Sai me a ciki? Amma wani ya zo wuri wai dole sai an faɗi ya zo. Akan me? Waɗannan duk suna cin hududun nafs, kazanta ta zuciya da in mutum bai tsarkake ba zai sha wahala a rayuwar shi. Saboda wallahi kullum sai kaga bakin ciki, sai kaga bacin rai. Kuma waɗannan mutanen tun da dai ba bayinka ba ne su, wallahi sai sun maka abin da baka so. Allah ya ganar da mu. Kun gane abin da ake faɗa ko? To ya ce Wa qala ba'du salafi la ta'kul illa ta'ama taqi wa la ya'kul ta'amuka illa taqi. Wannan maganar salaf ne, amma ya magana annabi la yakul ta'amuka illa taqi. Wa yanbaghi an yaqsuda al-fuqara duna al-aghniya wa yanbaghi an la yuhmila aqaribahu. Din na karanta wannan ko a can muka sauka, ya ce wala yad'u man ya'lamu annahu tashuqqu alayhi al-ijaba wala me wala yaqsudu bi da'wati al-mubaha wa tafakhur ko kar ka yi da'awa gayyatan alfahari, gayyatan a kashe kuɗi, gayyatan a nuna kai na daban ne. A bal istimalu sunnati fi it'ami ta'ami, ka yi amfani da sunna wajen ciyar da abinci, wastimalati qulubil ikhwani, da jawo hankalin ko zukatan mutane, wa idkhali sururi ala qulubil mu'minin, burin ka kawai ka shigar da farin ciki a cikin zukatan mu'minai. Wala yad'u man ya'lamu annahu tashuqqu alaihi al-ijaba, duk wanda ka san in ka kira shi da wahala izo, to kan ma ka kira shi. Ka duba wani fiqihu malam, akwai wanda ka san yana son ka, yana ƙaunar ka, amma yana da uzuri. Dan haka kawai kai mai uzuri, wane wallahi ba sai ka zo ba, na san kana da damuwa. Saboda me? In ka kira shi bai zo ba, shedan zai iya developing wani hatred, kiyayya a zuciyarka, ai na kira shi ya ki zuwa. Wanda ka san zuwansa zai yi wahala, to kar ma ka kira shi. Ko zuciyarka ta gaya maka wani abu, sai ka ce ai ban gayyace shi ba damu. Ka duba wani karatu mai daɗi. Aw idza hadara ta'azza bil hadirin bi sababin min al asbabi, kar ka kira mutumin da in ka kira shi zai cutu saboda abokanan zaman ka wanda ka kiraye su. Ka san akwai mutumin da ba layin jama'ar ka ba ne, wataƙila in ya zo cikin irin wannan zai bala'in cutuwa, zai zo ce kai wannan taron din na ustazai ne wallahi wannan kai. Ka kula da wannan fa. Ko wataƙila wani ya tashi da sunan nasiha ya ci mutuncinsa, zai iya yiwa ka gina wani, ka ɗan gayyato shi, ɗan jawo hankalinsa kake, yana da ɗan datti wataƙila a tattare shi, ko ɗan jan hankalinsa ake ko na misali, ko ba haka ba ne ba? Ba mamaki wataƙila wani ma ba musulmi ba ne, wataƙila ko wani aiki hada ko wani abu, wani ɗan uwa shi kuma ya zo ya mai kaca kaca a wurin, zai ce dama an kawo ni ne a ci mutunci na. To duk wanda in ka kira shi wurin cin abincinka ko gayyata, ka tabbatar zai cutu ko za a iya cutar da shi ko da magana ko da zaman saurin, kar ma ka gayyace shi. Ka ce wannan layin ba na suwa ne ba ne, ba na suwa ne ba ne. Dan akwai wanda kawai zamansa kawai in ya ga irin yanayin mutane zai ga cewa yanzu ni aka kawo cikin waɗannan mutanen. To amma kana da matsayin da za ka iya kiransa, to kar ka haɗa shi da jama'a da ba ajinsa ɗaya ba, tunda ba masallaci ba ne, ballantana ce ya zo sallah ne. Wa amma adabul ijabati, to wannan ladabai na amsa kira kenan. Fa in kanat da'watu urs fal ijabatu alaiha wajiba, inda awa ne ta angwanci ta aure wajibi ne. Idza da'ahu al muslimu fil yawm al awwal, a ranar farko in ya kira ka a ranar farko wajibi. Wa in kana li ghairi, in walima ce ta wani abu, fa hiya ja'iza, halal ne kawai. Kamar ya gina gida ya gayyace ka, wannan ba dole ba ne. Kenan yan uwa ɗalibai ilimi da aka ce in an kira walima dole a ji, wace walima ce? Walimatu urs, banda walimar gina gida, banda walimar promotion ɗin aiki, banda walimar watakila ka buɗe shago, banda la, wannan ja'iza ce ka je, amma ta aure ita ce dole sai an je. Kuna tare da ni? Summa yanbaghi Allah ya khussa al-ghaniyya bil ijabati duna al-faqir. Karka ware ainihin wato amsawan, in mai kuɗi ne ya kira ka zaka je, in talaka ne ba za ka je ba. Kaga nan ma wani akwai hadari. Wala yamtani min ad-da'wati li kaunihi sa'iman, kuma an gayyace ka dan kana azumi kar ka ce ba za ka je ba, bal yahdur, ka halatta. Fa in kana tatawwan wa alima anna fitrahu yasurru akahu al-muslim falyuftir. Idan azumin tadawu'i ne kake yi, kuma kasancewa abokinka da ya gayyace ka, in ya ga ka karya azumin ka ci abinci saboda shi zai ji daɗi, karya shi. Allahu akbar. Yanzu kaga a nan an fifita janibin faranta wa ɗan uwanka da za ka yi akan wata ibada da kai za ka samu lada, duk da cewa kana da yanci tun da azumin nafila ne, ko ka ci gaba ko ka karya. Fa amma in kana ta'amu haraman, to amma yan gayyace ka abincin ka gana haram ne fa, falyamtani min al-ijabati, kar ma ka amsa kira.
An ce ya kira ka ya gayyato har da giya, ya kawo har da giya, ya kira ka har da naman alade saboda abokanansa arna, ya kira ka ya kawo da abincin haram, karkaje. Wa kadhalika idza kana sammata furush muharrama, ko ya kawo shimfiɗu na haram, kaji salaf, shimfiɗa furush na haram, au ina'un Muharram, ko kwanuka wannan mazubbai na haram, au mizmar au sura, ko akwai waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da hotuna. Kaji malam, mizmar min mazamiri Ali Dawud ko mizmar min mazamiri shaitan. Duk wanda i gayyace ka wuri akwai kiɗa da waƙa a ci, karkaje. Duk wanda ya gayyace ka ya gayyaci mata da tsiraici a wurin, karkaje. To gashi nan dai gayyatoci kala-kala ana yi. Wa kadhalika idza kana da'i zaliman aw fasikan aw mubtadi'an aw mufakhiran bi da'watihi. Duk wanda ya kira ka idan azzalimi ne karkaje, in fasiki ne, wani fasiki ne ka sani, karkaje. Idan dan bid'a ne ya gayyace ka, karkaje. Idan mai alfahari, ka sa akwai wanda sai tara mutane alfahari yake da ya kira wani, alfahari ya gayyato wani. Ka ji mutum yana cewa ba wani mutumin da bai isa zo nan gidan ba. Wata rana mun haɗu da wani bawan Allah, larura ce ta haɗa mu da shi, larura haka. Cikin maganganun sai yake cewa, sai ce ba wani malami a ƙasar nan gaba ɗaya don an kira shi ba zai zo nan falon ba, babu shi. Ya yanko daga shugabanni kuwa, ya ce tun daga kan wane-wane ba wanda bai tako nan gidan bai zo. To duk mutumin da ka fahimci yana amfani da kai matsayin ka ya kira ka, kai ka yi ƙarshi ya sama, ma'ana duk da darajarka da kiman ka yau ga ka ka zo wajensa, ashe credit yake ɗauka ya gaya wa mutane ba wane bane, to za ku gan shi a nan, to karkaji. Kuma ka kula fa, ka kula akwai masu yin wannan su ci moriyar ka fa. Kana ganin jama'ar ka suna ganin kai mai matsayi ne, kai kaza ne, sai gayyace ka. Me yasa ya gayyace ka? Ba wai dan Allah bane, a dan ya nuna cewa kai din fa baka isa ba, kai ma sai ka zo gidan shi. Na'am? Iyi. Ai ɗalibin ilimi mai karatu ya kamata ya zama mai basira, kaka zama dolo. Ka rinka hangen abubuwa, two eyes, eagle eye, ka leƙa ka gane yaya abin. Duk wanda ka fahimci yana da wannan alfaharin, to kai kuma kar ka bari a yi alfahari da kai. In ka ƙi zuwa baka saba Allah ba. In da ka ce bara ka je ba faɗi, in bara ka iya ba, ba shi uzuri. Wa yanbaghi an la yaqsuda bil ijabati ila da'awati nafsul akal. Yanzu hatta gayyatan wa'azin nan da kuke gani ana yi, hatta gayyatan wa'azi, wallahi mal akwai wanda ba dan Allah suke gayyatan wa'azi ba, alfahari ne kawai a ce ya kira wane, ba dai wane bane, to shi ma mun kawo shi nan. Haka ba ke cewa mun kawo wane, wane ma za mu kawo shi. Ka ji ka ce awaki ne ake ɗaura musu igiya a ɗauko su a kawo su. Wallahi al'azimu, a yi taro wani abu za a yi da sauransu, sai ga an za ka ga haɗin ba daidai ba ne. Haɗin na farko dai ba su addinin, a ba su ma damu da addinin ba, to amma akwai wata munasaba sai a makala, sai a ce ai wani ma zai zo wurin. Ba wai tsoron Allah ka yasa suka kira ka ba, ba wai tsabar son addini yasa suka kira ka ba. Ai akwai masu addinin da ba su kai ka ba, malaman da ba su kai ka ba, ba sa sauraron su, ba sa kaza, amma an kai ne za a kira ka saboda ai amfani, ai mai celebrities ne kai, ai celebrating akan zuwanka. To duk malamin da ya fahimci wa'azin da za a gayyace shi dan wannan ne, ya ƙi zuwa, ya ce a'a.
Ana wa'azin ma suna surutu.
Iyi, a to ai daman kai aiki suka ɗauko ka kawai. Wallahi ɗaliban ilimi dole ku rinka gane wannan abubuwan, saboda kar mu wayi gari ana rena mana hankali, ana jan mu a ƙasa. Amma wanda ya dan Allah, khalas. Yanzu wani zaka ce shi kai yake so, sai ka ce wallahi baka da uzuri, zaka tura mai wani, sai ce ba damuwa malam, an haƙura. Da yawa wannan muna shan karo da irin waɗannan, ba shi yake so ba. Kuma wallahi wani wanda zaka tura din yaje sai yayi abin da kai baka yi ba wallahi. To amma abubuwa sun lalace.
Ba Allah a cikin lamarin mutane sai kaɗan. To abinda nake jiye maka tsoro kai ɗin, kada ka zama ala ce da za a yi amfani da kai wajen sabawa Allah ko biya wa mutumin banza buƙatar shi. Kar ka yi wannan. Wa yanbaghi Allah yaksuda bil ijabati ila da'wati nafsul akli. Ba wai kawai iya cin abincin ne kai ka ba, a'a, bal yanwi bihi al-iktida'a bis sunnati, kace zaka je walima ne saboda sunna ne, wa ikrami akhihi al-mu'min, kuma ka girmama dan uwanka, dan duk wanda ya gayyace ka kaje ai ka girmama shi ai. Wa yanwi siyanatu nafsihi, tsarkake kanka amma ne su bi zanna. Kaji duk abin da za a munanta zato a kanka, to kai ƙoƙarin kai niyyarsa. Yanzu misali an kira ka wannan wurin, za a yi ta kaɗe-kaɗe da mata da rawa da yan iska da yan wane ne da waye ko da yan bid'a ko da yan wani abu haka. To duk abin da zai kai in an gayyace ka ka je wannan gurin zai iya taɓa mutuncinka, to ka janye gefe. Ma'ana mutuncinka ya zama yana sama fa da komai, sai dai in kana da wani uzuri da wata maslaha ta addini, to sai ka je ka yi. Amma ka sani kai mai da'awa, zubar da mutuncinka zubar da mutuncin shari'a din ne. Farubbama qila anhu idan tana, ba mamaki za a iya faɗin wani abu in ka ƙi zuwa. Hada mutakabbir, mai girman kai ne. Wa yanbaghi an yatawaba fi majlisihi idza hadar. Idan ka zo wurin da aka gayyace ka, kai tawadu. Wala ya tasaddar, kar kai ƙoƙarin fito da kanka, shine at-tasaddur. An yi amfani da sadr, ƙirji, ka bayyana kanka, shine la ya tasaddar. An gane? In ka zo wuri, ko an san ka zo ko baka zo ba, zauna a gefe, Allah zai bayyana ka zo, sai ka ji ana ce a ga wani ja'a da waje. Amma ka zo sai ka nuna dole sai an san ka zo, wannan ba cikin ɗabi'ar mutanen kirki ba ne. Allah dai ba mu ikon gyarawa. Wa in ayyana lahu sahibu dari makanan lam yata'addahu. Idan mai gidan da ya gayyace ka ya ce ga inda zaka zauna, to kar ka ce kai ka fi ƙarfin nan, ba za ka zauna a nan ba, za ka tsallaka. Lam yata'addahu, kar ka ketara. Wala yaksuru an-nazara ila al-makan alladhi yakhruju minhu at-ta'am. Karka kai Allah ji ka Ibn Qudama ya ce kar ka zura ido inda ake fito da abinci, inda ake fito da abinci kai ta kallon wurin, kar ka yi, kar ka yawaita kallon inda abinci yake fitowa, ka dan juya ka duba tarbiya. Wai me yasa? Wai saboda kai babban mutum ne, kar a munanta maka zato. Ina fata ana fahimta, kare mutunci. Fa innahu dalilun ala sharahi. Yin haka din dalili ne akan nuna ainihin wato hankoranka da kwaɗayin wani abin da ba a baka ba. Faslun fi adabi ihdari ta'ami, ladabbai ne halatto da abinci. Wa amma ihdaru ta'ami falahu khamsatu adab. Halatto da abinci yana da ladabi guda biyar. Awwalan, mai kawo abincin, ta'jiluhu, a kawo da wuri. Ba gayyaci mutane ana zama, an yi ta kawo ruwa, an yi ta kawo shayi, jama'a suna cewa wai har yanzu. Ba daidai ba ne wanda kai gaggauta. In ka gayyaci mutane, in ka san ba a gama abinci ba, to kar ka kira mutane sai lokacin da aka gama. Amma ka kawo za a ɗauki hankalinsu da hira da wai, a'a, su ba hira ce ta kawo su ba, sun zo su ci abinci ne su tafi, suna da uzuri. Sai ga wani ma zai ce kai jama'a, ni na gaji, zan yi gaba, zan tafi, ina da uzuri wallahi. Zai kama hanya ya tafi ba a kawo abincin ba. To shi yasa ake so a kawo shi da wuri. Wa ikram fa dhalika min ikrami dhaifi, kawo abinci da wuri yana cikin girmama bako. Asani, na biyu, taqdimul fakihati awwalan, inda kayan marmari to a fara gabatar da shi qabla ghairiha, banda waninsa, kafin waninsa. Lemo ne, ayaba ne, kankana ne, gwanda ce, fawakih dai, wahum mukramun, to a rinka kawo shi da wuri. Wa zalika asla fi babu tibbi. To kaji a babi na likitanci ma mutum ya fara cin kayan marmari kafin ya ci abinci mai nauyi shi yafi. Kuma likitoci sun tabbatar da wannan, ana yi yanzu haka. Wa qad qala Allah ta'ala, shi kansa Allah cewa wa fakihatan, wa fakihatin ne ko fakihatan ne, wa fakihatin mimma yatakhayyarun. Ka gani sai fara ambatan fakiha, sai ce mai wa lahmi tayrin mimma yashtahun. Suka ce ai Qur'ani ma sai dai fara kawo fakiha sannan aka kawo nama. Da haka ka fara kawo lemuka da abubuwan abarba da ayaba da gwanda a fara bugawa, sannan ka kawo abinci mai nauyi. An gane ko? Summa afdal ma yuqaddimu ba'da al-fakiha allahmu. Kaji Ibn Qudama ba wasa, ya ce to ka sani fa Abin da ya fi kowane falala bayan ka kawo mutane kayan marmari, to a kawo nama. Yawa, nama za a fara kawowa, khususan mashwi, kamar naman da yake wato gasasshen nama, wato wanda aka abin nan ɗinsa, ijilin haniz. Mashwi shine haniz, an gane ko? Gasasshe da aka gasa shi ga sosai. Thumma afdalu ta'ami ba'da lahmi as-sarid. Abinci fi kowane abinci kyau bayan nama shine as-sarid. Wani nau'in abinci ne suke ci, yana nan kamar tuwo ne a mu wajen mu. Summa halwa, sana abu mai zaki. Wa tatimmu hadhihi tayyibat bi shurbil ma'il barid. Kuma waɗannan abubuwa gaba ɗaya a kawo mutane cikatan su shine da ruwa mai sanyi, da wanda bai da mura sai ya ɗauka sai ya sha, ko ba ka ba ne? Wa takmilatul amri sabbul ma'il fatir ala al-yadi inda al-ghusl. Kuma cikata wannan abun shine, malam, ka ji malam, idan baƙonka ya zo ya gama cin abinci, to ka ɗebo ruwa alma'ul fatir, ruwan da zaka wanke, za a wanke hannu, ka ɗebo shi kana zuba masa. Wai sai ka raka shi wurin wanke hannu, kana zuba masa yana wanke hannunsa. Wannan shine cikatan karamtawa da zaka yi wa mutum. Abu na uku, an yi kaddima jami'al alwanil hadirati, duk nau'in abincin da ake da shi a matso da su gaba ɗaya. Arrabi'u, ma'ana kar a kawo mai matsala da farko a bar mai daɗin a ƙarshe. A kawo gaba ɗaya kawai kowa ya zaɓa. Na biyar, na huɗu, an la yubadira ila raf'ihi bal yumkinuhum min al-istifa'i hatta yarfa'u aydiyahum. Kada mutum ka kawo mutane abinci ba su gama ci ba ka zo ka ɗauke kwanan. A'a, ka bari sai sun ci sun ƙoshi sun wadata, in ma sun buƙaci ƙari a ƙaro musu kafin ka ɗauke farantin abincin. Malam, duba tarbiya, duba tarbiya, duba tarbiya. Ba a so mutane suna cin abinci ba su gama ba ka zo ka ɗauke, ba daidai ba ne. Alkhamis, an yi ƙaddima min at-ta'ami qadar al-kifayati, a kawo abincin iya wanda zai isa. Fa inna taqlila min al-kifayati naqsun fil muru'ati. Mutum yana da wadata ya kawo abu kaɗan, wannan yana taɓa mutuncinsa, rage mutunci ne. At-taqlil min al-kifaya, ana ganin matsayinka ya kai ka ciyar da mutanen nan, ka gayyato mutane ka zo baka iya ciyar da su, wai zai taɓa darajarka. Don haka ka ba da shi a wadace. Wa yanbaghi an ya'zila li ahli al-baiti nasibahum qabla taqdimihim ta'am. Kuma ya kamata masu gida, 'ya'yan gida, yara mata na aure, a cire musu kasansu kafin a miƙa abinci waje. Fa idza arada ad-dayfu al-insirafa, idan baƙo ya so ya juya ya tafi, yanbaghi an yakhruja ma'ahu ila babid ɗari. To bayan ka kai shi ya wanke hannu ka zuba mai, to kuma ka bi shi har ƙofar gida ka raka shi. Mala, akwai waɗanda suna da wannan karamcin gaba ɗaya, in dai sun gayyace ka cin abinci, wallahi za ga sun maka wannan. Kun ga rakiya ɗin nan da kuke gani, rakiya ai karamci ne, tana da wahala, amma wallahi duk wanda ya zo wajen ka kaɗan bi shi zuwa gindin mota ka raka shi, ko ka bi shi zuwa wajen hawansa, wallahi sai ya tafi da farin cikinka. Amma wani lokacin kasala sa to akwai sallama anan shikenan. A'a, bin mutum koya yake ka raka shi koyaya, wallahi yana da amfani. Fa innahu sunna, gaji annabi yana rakiya, in mutum ya zo wajen sa ya rakiya. Jama'a, muna karanta littafin nan ne don mu gyara mu'amalar mu da zamantakewar mu. Ta wa zalika min ikrami dhaifi, yana cikin girmama bako. Wa min tamamil ikrami talaqatul wajhi, cikar karrama bako shine sakin fuska. Amma mutum ya zo wurin ka fuskar ka a turbine kamar an maka mutuwa, a ina bai zai dawo gobe ba wallahi. Wa tibul hadisi inda dukhuli, da zance mai daɗi, yana shigowa ya ji ka malam wani san da zuwa, alhamdulillah, yau ni na fi kowa farin ciki da na ganka a gidan nan. Wal khuruji, haka in ya zo fita ka bi shi da maganganu masu daɗi. Wa alal ma'ida, in an zo kan ma'ida ma sai na fassara muku ma'ida, in an zo kabakin abinci kai ta faɗin maganganu masu daɗi, wannan yasa mutum ya daɗe yana zuwa wajenka. Wa amma daifu fa yanbaghi an yukhrija wato tiban nafs, ko ba ko wani. Wa amma daifu kake so ko kuma fushi ma kake da shi, a'a.
Wa in jara fi haqqihi taqsir, ko da an tauye maka hakkinka a gayyatar da aka maka, kakka nuna fushinka daga ƙofar gidan da zaka tafi da abokin halattanka. Fadhalika min husnil khuluqi wat tawadu'i, wannan yana cikin kyakkyawan hali da tawadu'i da kankan da kai, ya zama ka fita da walwala, ka fita da fara'a, ka fita da sakin fuska. Kai kanka da aka gayyata din ka ji ladabin da ya kamata ka kula. Wala yakhruj illa bi rida sahibil manzili wa iznihi. Kar ka fita daga gidan mutum in ya gayyace ka sai da yardarsa, sai da amincinsa. Kada wani ya gayyace ka put ya neme ka ya rasa, sul adab. In dai ya gayyace ka ka zo gidan shi cin abinci, to in za ka fita ka nemi izininsa, saboda watakila ya maka wani tanadi na daban, amma kuma ya fita ka fita bai sani ba, ba da uzuri ba, ba daɗi. Wa yura'i qalbahu fi qadri al-iqamati, kuma ka rinka lura da zuciyar, ba ni sunan shi, da zuciyar waye shi mai gidan, iya zaman da za ka yi, ma'ana kakkai zaman da za ka takura masa. Ban sani ko kuna fahimta. Duk zaman da za ka yi na gayyata, to kada ka yi zaman da za ka takura wani. Da kaga ya fara gajiya, ko ka ji matarsa tana kwan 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 kwan, ko an turo yaro, baba wai ka je, ba baba ka je ba, da ana nufin kai ka tattara ka tafi. Wani in ya zo sai a kira, in ya koma sai daɗa fitowa, ka sai ka daina ka matan nan ba za su bar mutum abin nan ba, mutum ya yi baƙo ba za a ƙyale shi ba, kai yake yi saboda saƙo.
Ana sallama.
Eh, ko mutum kuna zo ka ga ya fara gyangyaɗa, wallahi ka gaji ne, eh wallahi na gaji ai, ka tashi ka bashi wuri. Wata mata wani ya zo bakunta wajensu, ya ƙi ya fita, ya damu mijin da surutu, kuma mijin bai da cikakkiyar lafiya amma ba zai iya bayani ba. Ku rinka lura da halin mutane. Ka zo wa mutum gida ka matse shi, ka takure shi saboda ba zai iya maka magana ba. Matan nan kawai sai ta zo ta fito, ta fito ta yi ƙarara, ta yi jihadi, ta ce alhaji ka je ka sha maganinka. Kaga wannan magana ce ake gaya maka, ka tsare mai gidan nan baka baje ya sha maganin shi ba, bai da kyau. Sai abu na ƙarshe da za mu tsaya kai insha Allah, annikahu wa adabuhu wa ma yata'allaqu bihi. La yaktalifu al-ulama fi anna an-nikaha mustahabbun mandubun ilai. Wannan ko saɓani babu, malamai sun ce aure abin so ne kuma ana so ai. Kasirul fada'ili wa fihi fawaid, ga falala aure, alwalad samun da, lianna al-maqsuda baqa'un nasli, saboda a samu wanzuwar dangantaka. Wa fihi fawaid mahabbatullahi ta'ala bis-sa'i lidhalika, akwai fa'idan samun son Allah. Idan kai ƙoƙari kai aure, ƙoƙarin sa'ayi na kai aure, zaka samu yarda Allah. Liyabqa jinsul insan, saboda ai Allah yana so dan adam ya ci gaba da wanzuwa a bayan ƙasa. Da haka duk wanda ya zo ya yi aure to yana son dan adam ya ci gaba da wanzuwa ne. Kai ma ka ba da gudunmawar samar da yan adam a bayan ƙasa. Wa fi talabu muhabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi taksiri min wato man bihi mubahatihi, kuma ka amsa kiran buƙatar manzon Allah sallallahu da abin da annabi yake so, saboda ya ce ku yawaita yin aure dan zai alfahari da yawan ku ran tashi alƙiyama. Wa fi talabu tabarruk bi du'a'il walad salihi wa shafa'ati bi mauti alwalad saghir. A cikin aure akwai ribatuwa na samun wato buƙatar addu'ar ɗanka salihi. Duk wanda yake da ɗa na ƙwarai salihi ya maka addu'a ka ribata. In baka yi aure ba ina za ka samu ɗan? Sannan kuma idan ɗanka ƙarami ya mutu, ana maka albishir, ƙaramin ɗanka in ya mutu zai zama dalilin cetonka a ranar tashin alƙiyama. Kaga babu asara. Wa min fawaidin nikahi at-tahassun min ash-shaytani bi daf'i ghawa'il ash-shahwati. Samun kariya shine at-tahassun, katanga. At-tahassun, samun katanga daga shaidan ta hanyar kore gawa'ilu ash-shahwati. In an ce gawa'il ana nufin al-fasad, gawa'il yana nufin ash-shar, wato sharrin sha'awa, fasadin sha'awa, gawa'ilu shahwati. Wa fihi tarwijun nafsi, akwai hutar da rai a cikin aure da ɗauke kewa, ina su habi mukhalatati zawjati, tarayya da iyali. Wa minha tafrighul qalbi an tadbiril manzili, Ka warkar da, ka yaye wa zuciyarka wahalar gyaran gida in kana da mata, wa takallufu bihi, da takallufi akan haka din da wahala, bi shuguli tabkhi, abinci ne, wal kanasi, dafa abinci da shara, wal furushi, da shimfiɗa, wa tanzifil awani, tsarkake kwanuka da wanke su, wa tahiyatu asbabil aishi, da kuma shirya ainihin wato sababin rayuwa, abubuwan da za a rayu din na gida. Fa innal insana yata'azzaru alaihi aksaru zalika ma al wahdati. Duk mutumin da yake yana cikin wahida, yana cikin kadaitaka, shi shi kadai, to wannan abin zai zama wahala gare shi. Gyaran gida wahala, dafa abinci wahala, kula da yara wahala. Aure dai akwai alheri. Walau takallafa bihi la da'a aksar awqati. Inda zaka kallafa wa kanka ka ce duk kai zaka yi wannan ba mata, to mafi yawancin lokacin ka ba zai kare. Walam yatafarrag lil ilmi wal amali, ba za ka farraga da ilimi da aiki ba. Yanzu nan duk da ku zo karatu, tun da la'asar kuke zaune a nan, da ba don kuna da iyalanku da za su dafa muku abincin dare, za su kula muku da yayanku ba, ai ba za ku zo ku zauna a nan ba. Duk wanda ku sai ya koma gida zai je nemi abin da zai ci, ai kaga yana cikin wahala. Allah ya yi muku wannan masifa da kuke ciki.
Teburin mai shayi.
Ko ya biya ta wajen mai shayi. Na'am.
Wannan kai tsaye kenan za a ce a wajen Ibn Qudama duk wannan aikin mata.
Suna ta rikici wai da ita. Ta ce wallahi ita in dai ta aure shi to ba za ta yi abinci ba. Ya ce to a kira malam. Aka kira ni, na aka haɗa da ita. Ta ce ita gaskiya suna magana ne wai daman dole sai an dafa abinci. Na ce dole ne, yadda kika san sadaki dole ya bayar, to sai kin dafa masa abinci. Na ce kin fi Aisha? Ta ce a'a, tana dafa annabi abinci. Kin fi Zainab? Ta ce a'a. Kin fi Khadija? A'a. Kin fi waye? Na ce ki rabu da wannan surutun banza, me zaki a gidan? Na ce shi dole ne ya nemo? Eh, dole ya nemo. To ke kuma ba dole ki dafa ba? Wallahi wani mutum ya mun fatawa gaba da gaba, ya ce malam haihuwa aka masa, ya je ya siyo rago ƙato aka yanka, mahauta suka gyara, aka yi komai, aka bankare ragon nan, aka yi tatse hanjin ciki, aka yi komai, aka gyara naman nan, aka je aka ajiye wa matan nan. Ya ce wallahi can bayan la'asar yana dawowa sai tarar da hanjin cikin da naman da komai da komai ba ta yi ba, kuma ba ta sa baƙi 'yan suna sun yi ba. Sai ce ya aka yi haka? Sai ta ce ni baiwarka ne? Wallahi haka ya faɗa. Ya ce ban gane ba. Ta ce an ce maka ni zan yi? Ai a soye za ka kawo mun shi a gyare. Shi ne ya kira ni a waya. Na ce ka tattara shi gaba ɗaya, daman dan sadaka aka yi, ka kai wa makota. Allah ya baka ladan kayanka wa jaririnka, ladan ya riga ya tafi. Nama kuwa daman sadaka ake, ɗauke shi ka kai shi gidan makota, ka ce ba komai, ba hakkinka ba ne. In ta yi magana kuma ka kira ni. Abba. To Allah ya kiyaye. Malam yake cewa walam yatafarrag lil ilmi, ya ce fal mar'atu salihah aunun ala ad-din bi hadhihi at-tariqa. Ka gani, duk matar kirki za ta taimake ka akan addinin ka ta yi maka wannan hanya, yin wannan hidima. An ce kai aure ne don ta taimake ka, kuma shine za ta taimake ka akan addinin ka. Idh ikhtilalu hadhihi al-asbab shawaghil lil qalb, rushewar waɗannan abubuwa zai shagaltar da zuciyarka. Wa min fawaidihi aidan mujahadatun nafsi wa riyadatuha bir ri'ayati wal wilaya. Kana yaƙar kanka da zuciyarka, kana ƙoƙari, an koya maka kiwo a dole, dan duk wanda ya aure ya koyi kiwo, musamman yayan wannan zamani, duk wanda ya aure ya koyi kiwo a dole sa yi. Da wilaya, ɗaukan walittaka, wal qiyamu bi huquqil ahli, tsayuwa da hakkin iyali, was sabr ala akhlaqihinna, da yin haƙuri akan ɗabi'un mata, sai haƙuri, wa kimalil adamin hunna. Kaji ibn wannan Ibn Qudama ce da jurewa cutar wasu, ashe mace za ta cutar da kai. Wasa'i fi islahihinna, da ƙoƙarin gyara su, wa irshadihinna ila tariqid dini, da kuma shirye da su hanyar addini, wal ijtihadu fi kasbil halal li ajlihinna, da kuma ƙoƙari wajen neman halal saboda matan da ka ajiye, wal qiyamu bi tarbiyatil aulad, da tsayuwa akan tarbiyar yaya. Kullu hadhihi a'malun azimatul fadli, Malam ya ce wannan duka ayyuka ne masu girman falala ƙwarai ƙwarai da gaske. Fa innahu ri'ayatun wa wilaya, kiwo ne kuma walittaka ne. Wa fadlu ri'ayati azim, falalar kiwo kuma girma ne a wajen Allah. Wa innama yahtarizu minha man yakhafu min al-qusuri an al-qiyam bi haqqiha. Wanda kaga yana kiyayewa baya shiga cikin hakkin harkar aure, to yana jin tsoron kada ya shiga hakkin auren ya zo bai iya biyan wannan hakkoki ba. Daga cikin uzurin da ake ba wa salaf da ba su yi aure ba, Imamu Bukhari bai yi aure ba, Imamu Ibn Taimiyya bai yi aure ba, Imamu wane ne bai yi aure ba, waye waye bai yi aure ba. To cikin uzurin da ake ba su, ana ganin sun shagaltu da neman ilimi sama da komai. To kuma in mutum ya aure kuma akwai hakkin iyali a kan shi, kulawa da 'ya'ya, tarbiyyar mata, ɗora su akan addini, yi musu kaza, shiga da fita. To suna ganin ba za su iya jurewa wannan ba, dan kada su tauye hakkin Allah, Allah ya kama su sun ɗauko wani ba su sauke nauyin shi ba, sai suka haƙura ba su yi auren ba, suka auri ilimin suka haƙura. Amma ba wai dan suna ƙyamar sunnar aure ba ne. Ina fata ana fahimta. Yana jin tsoron kar ya zo ya kawo ta bai kula da ita ba. Ga Abu Darda nan ya yi auren bai da aiki sai sallah, da rana azumi, da daddare sallah. Abokinsa ya zo gida ya ga matarsa mutabazzila, ba ado ba kwalliya, ya ce ke ya haka haka? Ta ce to me zan yi, abokinka bai da harka. Ya ce abokinka bai da wani buƙata. Ya ce kamar ya? Ta ce kullum Abu Darda azumi yake da rana, da daddare ba ka riƙa mata sallah, an gama isha'i da ya dawo gida sai sallah, kwana yake yana sallah. To kaga wannan mai wannan abun in yayi aure zai cutar da matar. To a cikin salaf waɗanda ba su yi auren nan ba da kuke ji ana cewa wani bai aure ba, to akwai wanda ibadar ce ta yi musu yawa, ko ilimin da shagalin ilimin ta yi musu yawa, suna ganin in sun ɗauko mace suka ajiye ta, hidindimin mace da wahalhalun mace ba za su iya haɗa abu guda biyu ba, sai suka shagaltu da ilimin akan su yi auren. Ba wai dan ba su yarda da falalar aure ba, a'a, suna jin tsoron kar su ɗora wa kansu abin da ba za su iya yi ba. Kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa maqasatu, ya ce wa maqasatul ahli wal walad min manzilatil jihadi fi sabilillah. Kasawa, bacin rai da mutum zai gamu da shi na iyali da 'ya'ya da mata, wato yana da matsayin jihadi ne, kamar takwabi ka ɗauka ka je kai yaƙi mara. Wa fi afradi Muslim annabi sallallahu alaihi wasallama dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi qurbatin. Dinarin da ka ce saboda Allah, dinarin da ka ba da shi sadaka don neman yadda kusancin Allah, wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskini, dinarin da ka ba wa miskini sadaka, wa dinarun anfaqtahu ala ahlika, dinari da ka ciyar da iyalinka, afdaluha, wanda yafi kowanne falala a wajen waɗannan, a wajen Allah cikin wannan dinarai, alladhi anfaqtahu ala ahlika, wanda ka ciyar da iyalinka. Shikenan, kaga ashe wannan yana nuna mana falalar ciyar da iyali da taimaka musu da kuma ɗaukan nauyinsu. Insha Allah sati 2 masu zuwa za mu tashi fi afatin nikahi, matsaloli kuma da suke cikin aure. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.